أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, masu bibiyanmu a wannan halka mai albarka, sabon darasi da muka ɗauka wanda za mu yi magana akan karamomin waliyai a mahangar addinin musulunci. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka gani, karatunmu zai fara magana ne akan karamomin waliyai, wanda za mu yi magana akan menene karama, menene matsayin karama a musulunci, menene maganganun malamai akan karama. Sannan za mu buga misalai na faruwar karamomi waɗanda suka zo a Alƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da misalan karamomin wasu daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma karamomin waɗansu ma daga cikin al'ummatan da suka zo kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda muka ji labarinsu daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Maksudi kuma za mu gangaro, idan mun kammala duka wannan, za mu gangaro har zuwa kan shehannanmu, jagororinmu, misali Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da wasunsu. Makasudi cikin wannan karatu abu guda biyu ne insha Allah. Abu na farko, a yin bayani akan shi kanshi menene karama. Mun sani akwai maganganu tsakankanin malamai akan karama. Na farko, in nace tsakanin malamai, gaskiyar lamari jumhurin ahlus sunna wal jama'a sun tafi bisa tabbatar da gaskiyar karama, sun tabbatar da karama. Al-Imam Al-Laqani, ina zato a cikin Aljauhara, yana faɗa yana cewa wa athbitan lil awliyal karama wa man nafaha fambizan kalama. Wato daga cikin aƙidar ahlus sunna wal jama'a shine ka tabbatar wa waliyai cewa suna da karama. Yace wa man nafaha, duk mutumin ma da ya kore karama daga waliyai, fambizan kalama, ai fambizan kalamahu, kai watsi, kai jifa da zancen shi. To a haƙiƙa akwai wanda sun kore karama, sun musunta karama, su ne Mu'tazila. To amma mun san Mu'tazila suna cikin alfiraqud dalla, suna cikin mubtadi'a a aqida. Dan haka ba aqidan ahlus sunna wal jama'a ba ne ba su Mu'tazila. Dan haka Mu'tazila su suka kore karama. Abin da yasa na fara da wannan magana, saboda ya kamata mu san cewa idan an samu yanzu wani mutum yana da awan shi musulmi ne, amma yana ƙaryata karama, yana kore karama, to kar mu ɗauka cewa ahlus sunna wal jama'a ne. Ba aqidan ahlus sunna wal jama'a ba ne. Aqidan ahlus sunna Shine tabbatar da karama, shine tabbatar da karama. Sun yadda da karama. Daga ciki dalilai da yawa za mu yi magana akan dalilan da suka sanya Ahlus Sunna wal Jama'a suka tabbatar da karama. Za kuma mu ɗan yi tsokaci kaɗan, sharuwar tsuntsaye, akan dalilan da su kuma Mu'tazila da waɗanda suka tafi akan mahangarsu suka dogara da shi wajen musunta karama. To amma dai gaskiya malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun bi dukkan wata shubuha da suka kawo ko wani dalili da suka dogara da shi wajen musunta karama. Duk malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun bi sun warware wannan karatuttukan nasu, sun warware wannan shubuhohin nasu, sun yi raddin adillar su, sun kawo adilla waɗanda suke su ne suka yi daidai da kitabu wa sunna wa ijma'ul umma akan ingancin karama. Kafin mu wuce, akwai abu na biyu da zan yi magana. Akwai bambanci tsakanin musanta karama mutlaqan Akwai bambanci tsakanin musun karama mutlaqan da kuma musunta wata karama muayyana. Zan yi ƙarin bayani. Misali, sai a zo a ce min akwai karama kaza ta bayyana a hannun shehu kaza. Misali, sai in ce ban yadda ba. Cewa da ne ban yadda ba ina musanta karama ba ne. A'a, na bi dalilai na isnadi wajen tabbatuwar sihar inganci ko in ce ingancin wannan karamar da aka danganta ma wannan shehu wanda sai na ga ba a yi ba. To haka ni yanzu a nan na musunta abin da aka ce ya faru alhali bai faru ba. Ban musunta abin da zai iya faruwa ba da ya faru. Da bambanci. Karama gaskiya ne, addini ya tabbatar da ita, Allah ya bayyana ta a hannun waɗanda suke salihan bayan Allah. To amma yana da bambanci don cewa karama gaskiya ne sai a ƙirƙire ta wadda ba a yi ba, a liƙa ma wanda bai yi ba sai a ce ya yi abin da ba a yi ba. Wannan shi ma yana daga abin da za mu bi, saboda tun zamani da ɗaɗɗe an samu ƙirƙire-ƙirƙiren karamomi ana liƙawa magabata irin su Sidi Abdulkadir Jiyali, Allah ya ƙara masa yadda. Akwai abubuwa da yawa da aka ƙirƙira na karamomi aka liƙa masa wanda ba su inganta ba, irin su a Sheikh Ahmad Rufa'i, Allah ya ƙara masa yarda, irin su a Sheikh Ahmad Badawi da sauran ire-irensu. Duk an ƙirƙiri abubuwa da yawa waɗanda ba su yi ba an ce sun yi a babin karama. Haka abin ya gangaro har zuwa zamanin Shehu Tijjani, yarda Allah tabbata a gare shi, har zuwa zamanin Shehu Ibrahim, yarda Allah tabbata a gare shi. Duka an ƙirƙiri abin da bai inganta ba, ba su yi ba, aka ce sun yi. So su ma wannan za mu ɗan bi ta kansu, mu ɗan bibiya bisa saba misali akan abin da ya inganta da kuma wanda bai inganta ba, ko kuma ƙila bincikenmu bai kai kanshi ba. Idan wanda akwai wani bincikensu ya kai kanshi, to suna iya bayyana mana domin ya zamana mun samu mun ƙaru da ilimin abin da ba mu sani ba. Abu na farko, menene karama? Karama shine kamar a ce girmamawa a luga. Akaramtu fulanan ko karramtuhu, akramtu fulanan wa karramtuhu da larabci ce na girmama wane, ko akaramtu da ziyadar hamza, ko kuma karramtu da tad'ifi, wato sulasi ne za'idi. Idan aka ce karramtu takriman, akramtu ikraman, karamatan. Anan menene ma'anan shi? Ma'anan shi idan ace nace akramtu fulanan, ai na yi wani abu wanda wannan abun na yi shi ne don in nuna girman wannan wanan. Misali, akramtu shaykhi, na girmama shehina.
Ma'ana, ba zan ce akramtu shaykhi ba, sai na yi wani abu wanda ta dalilin wannan abin za a gane wannan shehin nawa yana da girma a wurina. To shine asali na karamatan. To duk abin da ka yi shi don nuna girman wani shine karama. To ashe anan idan muka kalle shi, Allah tabaraka wa ta'ala shine yake bayyana karamomi ga waliyai. Me yake nufi da wannan bayyana karamomin? Dan ya nuna girman waɗannan salihan bayin a wurin shi, a wurin shi. Wannan shine ma'anan karama a lugha. Amma karama a istilahin malamai shine amrun khariqun lil adati yuzhiruhu Allah ta'ala ala yadi abdin mu'minin salihin alladhi la yadda nubuwa. Da ta'arif dai da yawa, amma dai wannan ma duka zai iya haɗe mana ma'ana wani al'amari khariqul lil adati, wanda ya saba ma al'ada, yuzhiruhu Allahu ala yadi abdin mu'minin salihin, wanda Allah ya bayyana wannan al'amarin ga wani bawa mumini nagari. Wannan bawan mumini nagari allazi la yad'i nubuwa, shi bai ce annabi bane, amma dai an san shi mutumin kirki, salihi, mai bautan Allah, mai tsayawa ala hududillahi tabaraka wa ta'ala. Sai wani abu ya faru wanda a al'ada ba zai yuyu ba, sai aka ga ya yiwu. To a nan kan mu yi nisa, ya kamata mu san menene al'ada don mu san menene ya al'adata. Muna da al'ahkam guda uku. Akwai al'ahkam at-taklifiyya, hukunce-hukunce wanda shari'a ta ɗora: wannan abu kaza wajibi, wannan abu kaza mandubi, wannan abu kaza mubahi, wannan abu kaza makruhi, wannan abu kaza haramun. Al'ahkamu taklifiyya guda biyar su daban. Abin da yake iya zama wajibi a hukuncin taklif, su ana gane su a haka, abu guda biyar: alwujubu, annadbu, al'ibahatu, alkarahatu, at-tahrim. Daban. Duk ayyukan mukallaf sana fadawa cikin ɗayan guda biyar ɗin nan ne. Daban. Wannan a addini aka san waɗannan hukunce-hukunce. Akwai hukunce-hukunce na biyu, su kuma al-ahkamul aqliyya. Su kuma al-ahkamul aqliyya, su waɗancan addini yake tabbatar da al-ahkamul taklifiyya, su kuma al-ahkamul aqliyya hankali yake tabbatar da su. Bai taɓa saɓawa ba, ko ga musulmi, ko ga kafiri, ko ga mulhidi, ko ga salihi, ko ga tsalihi, ko ga waliyi, ko ga annabi, ko bai taɓa saɓawa ba. Hankali ya tabbatar da shi. Su kuma kasakasansu guda uku ne. Shine fa hukumun al-aqli qadiyatun bila waqfin ala adatin aw hukmin jala aqsam muqtadahu bil hasri tumas fa hiya al-wujubu, al-istihalatu, al-jawaz. Su guda uku ne. Ko dai al-wujub, wajibci, ko kuma al-istihala, ko kuma al-jawaz. Wato a hankali abubuwa suna zama ɗayan uku ne. Ko dai ya zama abu an ce abu kaza wajibi, to dan ka gane wajibi a alhukumul aqli, kar ka ɗauke shi ka kai shi alhukumul taklifi, daban-daban ne. Idan aka ce wajib a alhukumul aqli, shine abin da ba zai taɓa yuyuwa a iya kore shi ba, ba zai taɓa yuyuwa a iya kore shi ba, to wajibi. Wannan ba wai magana addini ake ba, ba yadda za a yi a ce ba zai yiwu ba. Ya kasu kashi biyu: akwai alwajibu daruri, akwai alwajibul annazari. Idan aka ce almustahil, almustahil a alhukumul aqli shine abin da ba zai taɓa yiwuwa ya tabbata ba, ba zai taɓa yiwuwa ya tabbata ba.
Shi ma ya kasu kashi biyu. Akwai al-mustahil al-daruri, akwai al-mustahil an-nazari. Sannan akwai aljawaz. Shi kuma aljawaz shine zai iya yiwuwa a tabbatar da shi, zai iya yiwuwa a kore shi. Shi ma akwai ad-daruri, akwai an-nazari. Amma can alwajib da almustahil, akwai wani abu wanda asalin shi ja'izi, wato ja'izi ne, amma sai wani dalili na shari'a sai ya zo ya maida shi wajibi. To a nan malaman wannan ɓangaren ba sa ce masa wajibi, sai dai su ce masa alwajibul arabi. Akwai wani abu da ja'izi ne, amma ba shari'a sai ta maida shi mustahili. To a nan malaman wannan fannin ba sa ce masa mustahil, sai dai su ce masa almustahilul aradi, saboda asalin shi ja'izi ne, asalin shi ja'izi ne. Bari in misali dan a gane. Misalin almustahil, alwajib, bari mu fara da alwajib. Yau a ce wani abu ne samamme, duk abin da yake samamme, duk abin da yake samamme, misali sai a ce wannan earpiece ɗin, wannan earpiece ɗin labudda an yamla a faragan, tunda dai gashi ko, to dole sai ya samu wani space da zai iya cikewa, space. To wannan wajibi ne samun jirm, duk abin da ke jiki ya samu wani farag ɗin da zai iya tsayuwa a cikin shi, da zai iya cikawa, da zai iya kasancewa a wurin, wannan wajibi ne. Ba za ka taɓa yiwuwa ka samu wani abu da yake jirm, wani abu jiki, amma bai cika wani farag ba. Wanda ba su fahimci wannan ɗin ba zai ɗan musu wahalan ganewa. Haka mustahil, a ce maka mustahil shine abin da ba zai taɓa yiwuwa a ce babu shi ba, shine a ce maka ga wani jiki a lokaci ɗaya yana motsi baya motsi, wannan mustahili ne. A lokaci ɗaya yana motsi baya motsi a lokaci ɗaya, wannan mustahili ne. Dole in yayi motsi to ya bar rashin motsi, in yayi rashin motsi to ya bar motsi. Amma a haɗa alharakatu was sukun, ba na malaman nahawu ba kuma fa, ba haraka da sukuni a mustala na malaman nahawu ba, a wannan mustala din na waɗannan ɓangaren, ka haɗa alharakatu was sukunu fi anin wahid, wannan mustahil. Ja'izi shine abin da zai iya yiwa kuma zai iya kin yiwuwa. To idan aka ce alwajibul aradi shine Abu Lahabin zai shiga wuta, wannan alwajibul ardi ne, dole Abu Lahabin ya shiga wuta. Amma fa Allah zai iya sa shi aljanna. Amma me yasa suka ce masa alwajibul ardi? Saboda Allah ya tabbatar dan wuta ne, to dole zai shiga wuta. Amma yanzu nan ba wai in an yi niyyan saka shi aljanna ba zai shigo ba ne, zai iya yiwa a saka shi aljanna kuma ya zauna. To amma da ba a yi niyya ba, to wannan ja'izi ne da ya koma wajibi, sai aka mai da shi alwajibul ardi, shiga shi wuta, almustahilul ardi, shiga shi aljanna. To shari'a ce ta zo sai ta yi wannan determining. So waɗannan hukunce hukunce yana magana akan al-ahkamul aqliya. To maganan karama ba ta shiga cikin al-hukumul aqli, ba ta shiga cikin al-hukumul taklifi. Ina ake samunta? Ana samunta a cikin al-ahkamul adiyya. Su kuma ina ake samar da su? Mabubbugar al-hukumul taklifi shine shari'a. Mabubbugar al-hukumul aqli shine hankali. Mabubbugar al-hukumul adi shine gwaji. Gwaji. To karama tana nan a cikin al-ahkamul adiyya. Menene al-hukumul adi? Me ma'anan gwaji? An gwada an gani duk abin da aka sa wuta ƙonewa yake. An gwada an gani duk ruwan da yake kwantacce idan ka saka ƙafa ka zaka nutse. An gwada an gani mutum kamar ni baya iya tashi sama. An gwada an gani duk mutumin da ya ƙi cin abinci ya ƙi shan ruwa zai mutu. Alal aƙalli zai ji ƙishin ruwa ko zai ji yunwa. An gwada an gani da sauran ire-irensu irin waɗannan abubuwan. An gwada an gani duk abin da ya yi nesa da kai ba za ka gan shi ba. An gwada an gani duk abin da ka iya ɗaukar shi hannunka ya isa wurin. An gwada an gani Duk gurin da yake daga nan zuwa nesa ne, dole sai ka buƙaci wani abu da zai motsa ka zuwa wurin, ko ka yi tafiya da ƙafa ko ka hau abin hawa. Duka waɗannan da tajriba aka same su. To su ake cewa al-ahkamul adiyya. To karama a nan ake samunta, mu'jiza a nan ake samunta, ihana a nan ake samunta, istidraji a nan ake samunta, ma'una a nan ake samunta. Kar ka ɗauke mu ka kai mu wani wuri saboda rashin ganewanka. To menene khariqul ada ɗin da aka ce? Shi yasa ake ta'arifin shi da al'ada. Sai a ce amrun khariqul lil adati, wani abu da ya saba wa al'ada. Menene aka saba gani al'ada? A shiga wuta a ƙone. To yau idan wani ya shiga wuta bai ƙone ba, to yau wannan abin da ya faru ya saba al'ada, ya saba abin da aka gani, ya saba wa abin da aka gani. Ka shiga wuta baka ƙone ba, a wannan abin ya saba abin da aka saba gani, ba haka aka saba ba. Ya kamata kana shiga wuta ka ƙone. A al'ada yau a ga mutum ya taka saman ruwa yana tafiya bai nutse ba, wannan abin ya saba wa al'ada, ba haka aka saba gani ba. Ya kamata kana sanya kafa ka nutse a ruwa. A al'ada ya kamata idan zaka sa idan ka kalli wani abu, to abin da yake kusa da kai ne, amma abin da yake nesa ba za ka iya ganin shi ba. Wannan al'ada. Yau da ka gano abin da yake wata uwa duniya, to wannan abin naka ya saba wa al'ada. To duk abin da ya saba wa al'ada ƙarya ne, baya yiwuwa, baya yiwuwa. To yana yiwuwa. To a nan ake samun karama, ana ake samun mu'jiza, ana ake samun ihana, ana ake samun istidraji, ana ake samun ma'una. To me bambancin su? Bambancin su duka abu ɗaya ne, dukkanin su amrun ne khariqul lil adati, sai dai wane ne abin ya bayyana a wurin shi sai a canza mar suna. Idan annabi ya zo ya yi wani abu amrun khariqul lil adati, kuma wannan abun ya zo daidai da yadda yake so ya faru, mutum ne yana iddiayin annabta, sai ya zo ya ce zan muku abu kaza na ban mamaki wanda al'ada baya faruwa, sai ya zo ya yi muku. Idan ya faru daidai da yadda faɗa, mu'ujiza sunan shi. Ita mu'ujiza maƙarunatun bi tahaddi, annabi in zai yi ta yana tahaddi da ita. An iya cewa in ka isa ka yi kaza, sai ya yi. Ya isa ya iya cewa zan muku kaza. Saɓanin karama, karama ba a haɗa ta da tahaddi. Ba ka tsara wali ka ce in ka isa kai wali ne ka nuna min karama, ko kuma ya ce wallahi in ba ku sallama mun ba zan nuna muku karama. Saɓanin wali, karama ba ta da laysar maqarunatun bitahaddi, amma mu'jiza maqarunatun bitahaddi. Idan wani ya ce yana iddi'a'in annabta, idan wani yana iddi'a'in annabta amma sai yayi da'awar mu'jiza, sai da'awar zai wani abu da ya saba wa al'ada, sai da'awar zai wani abu da ya saba wa al'ada, amma sai abin nan ya zo saɓanin yadda ya yi nufi, to shi kuma ihana ake ce. Bari in yi misali. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kafiran Makka sun nemi idan shi annabi ne ya tsaga wata, sai ya yi mu'ujiza wata ya tsage, sai ya zo daidai da yadda suka nema, to mu'ujiza. Wani ya zo ya ce ba zan yi imani da kai ba sai wannan daman na hannuna ya gaskata ka. Sai manzan Allah ya ce wa damo yankake kai magana, sai damo yayi magana yadda annabi yake so, ko kuma yadda mutumin nan ya nema haka damo yayi. Mu'jiza. Wani ya zo ce ba zai yi imani da manzan Allah ba sai ya kirawo itaciya ta zo. Annabi ya ce ai wannan ba ma sai na yi magana ba, kai ma ka je ka ce mata ina kiranta. Ya je ce ajibi Rasulallah, ta taho. Mu'jiza. Me ya sanya? Abu guda uku ne. Akwai kharqul adati a cikin shi, akwai tahaddi a cikin shi, kuma ya zo wifqa ma aradahu rasulullahi ko ma madda'ahu rasulullahi.
Abu na huɗu ma da ban faɗa ba, ya zo daga wanda ya yi da'awan annabta, shine Sayyidina Rasulullah. To yanzu nan ya zama karama, ya zama mu'jiza, mu'jiza. Idan muka koma a ɗayan ɓangaren, akwai Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab ya yi da'awar annabta, ya zo ya yi tuya kanshi ta haddi cewa an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin tofi a ido da yake ciyo, yana yin tofi idan ya warke. Sai Musailamatul Kazzab ya ce ni ma zan yi. Kaga ana an samu tahaddi, amma yana yin tofi kash, sai abun ya zo saɓanin yadda ya nufi, da ya tofa wa idan kawai sai idan ya rufe. To wannan sunan shi ihana, wannan sunan shi ihana. Yana tofawa idan ya rufe, to wannan sunan shi ihana. Me ya faru? Wani zai ce to me yasa aka ce ihana? Ai shi ma wannan amrun khariqul al'ada ne. A yi tofi ido ya rufe ya saba wa al'ada. In kana ganin abu mai sauƙi ne, kai ma ka tofa a idon wani kaga in zai rufe. Abin da yake faruwa idan ba a samu mu'ujiza ko karama ko ihana ba, dan kayi tofi a ido ba zai canza ba. In ciyo yake yi ba zai warke ba, in lafiyar shi lau ba zai rufe ba, ba zai canza daga yanda yake ba. Kila dai bakinta kawai idan iskan ya zo da ƙarfi duk da ka tofa kawai ya ɗan rufsa idon shi haka ya kifta, shi kadai ne abin da zai faru. Amma ka tofa ido ya buɗe ko ya warke daga cuta, a'a, amrun khariqul lil ada. Ko ka tofa ya rufe ko ya ƙara ciyo, amrun khariqul lil ada. To wannan khariqul lil ada ne ala yadi man da'a nubuwati faja'a ala aksi madda'ahu fa huwa ihana, ya zama ihana. To ihana tana zuwa ga waɗanda suka yi da'awan annabta ma akan ƙarya. To za su riƙa yin abubuwan mamaki ya saba al'ada, amma kuma saɓanin duk yadda suke so. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tofi a wani ruwan zartsi, ya tofa, rijiya ce ba ruwa sosai kuma ruwan yana da zartsi ba da daɗi. Annabi ya yi tofi a tsakuwa ya jefa, sai rijiyan nan ya zama ta ciko, ta yi daɗi. Fa inna atina al-mustafa ainu kimiya faqad sara azban, faqad sara azban ma'u milhin ta'awwada ko wala na ba'irun kana sa'ban wa aina atna khilun bi'amin. Nan dai mahallin shahid shine sara azban ma'u milhin. Sai Musailamatul Kazzabi shi kuma da ya zo ya tofa a tsakuwa ya jefa a wata rijiya sai ta kafe. Ka jefa tsakuwa a rijiya ruwan ce ya kafe, amrun khariqul lil ada. Tsakuwa ɗaya ko biyu ko uku ko bakwai ka jefa a rijiyar da ke da ruwa, ruwan ya kafe, amrun khariqul lil ada. To amma wannan shi da ya jefa ya so ruwan ya ƙare yawa ne, sai ya zo saɓanin yadda ya nufi, sai ruwan ya ƙare ma gaba ɗaya. Amrun khariqul lil adati azharahu Allahu ala yadi man idda'a nubuwata kadhiban fa ahanahu Allahu bi yani bi an kana al-amru ala aksi madda'ahu sahibuhu. To shikenan ya zama ihana a nan. To wannan kenan. Abu na uku shi ake cewa karama, shi kuma amrun khariqul lil ada, kamar da na bayanin shi. Mutumin nan ba annabi ba ne, bai yi da'awa annabta ba, bai yi tahaddi da wannan abun ba, amma sai wani abu na saɓanin al'ada sai ya faru a hannun shi, Allah ya bayyana shi. To Allah ya bayyana wannan abun a hannun wannan mutumin dan ya nuna girman shi, kamar yadda ya faru da Sayyidina Umar, yana huɗuba a Madina, jama'an shi, rundunar shi suna Nahawand, yayi magana da su, aljabal aljabala ya Sariya, daga Madina Sariya ya ji a Nahawand, kuma yayi abin da Sayyidina Umar ya faɗa masa, kuma rundunar musulmi ta kuɓuta. Karama. Dan da yayi magana daga Madina, yayi magana dan Sariya ya ji, kuma sai ya faru daidai yadda yake so. Karama. Istidraji kuma shine irin wannan wanda bai yi da'awa annabta ba, amma sai da'awan karama, amma fasikin mutum ne, sai ya zo sai ya yi dabo, sai ya yi rufa ido, sai ya yi sihiri, sai ya yi surkulle, sai wani abu ya zo saɓanin yadda ake yake al'ada. To istidraji sunan shi, istidraji sunan shi. Abu na biyar shine ma'una. Mutum ne mumini, amma sai ya shiga wani hali na kunci. A halin kuncin sai ya zo Allah ya bashi wata mafita da bai yi zato ba. To wannan ba karama ce, dan shi waliyi ba sai ya shiga halin kunci Allah ke nuna, dan shi wannan kawai an yi ne daman dan a nuna darajar shi.
To yana cikin halin zaman lafiya ma abin zai iya bayyana a hannun shi. To wannan karama. Shi kuma bambancin karama da ma'una, shi kuma ma'una muminin ne shi ma, amma sai in ya shiga wani irin hali na kunci, no way out, wanda yana jiran hallaka, kawai sai Allah ya kawo masa wata gaba wadda ba a saba da ganinta a haka ba, dan ya samu mafita, ma'una. Kamar yadda ya faru da as-salasatu alladhina awahumul mabitu ila gharin, hadisin Bukhari da Muslim, wanda suka yi tawassuli da al'amalu salihat, ko wannan da ya ce, wanda dai mutane matafiya guda uku da suka fada kogon dutse, wani sakhara ya zo ya kulle su. A ka'ida wannan sakharar da ta kulle su, in dai ba ƙarfin su yasa suka iya ture wannan sakhara din ba, kuma ba wasu jama'a suka zo suka kawo musu ɗauki ba, to sakharar nan ba za ta gushe ba, da sai su mutu a ciki. Sai Allah ya kawo musu mafita daidai halin kunci, ma'una, ma'una. To wannan su ne bambancin shi. Kaga wannan ya zo a nassi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bambancin su da karama, kaga a cikin Alqur'ani wani wanda ba annabi ba, shine Asif ibn Barhaya, ya je ya ɗauko gadon Balkisu qabla an yartadda ilayka tarfuka, kamar yadda ya ga wa Annabi Suleiman. Ba cikin halin kunci suke ba, ba cikin halin kunci suke ba. Sabanin waɗancan su kuma as-salasatu alladhina awahum mabitu ila gharin, su cikin kunci suke. Dan haka na Asif ibn Barha ya zama karama, nasu ya zama ma'una. Ko da yake wasu malamai suna ƙirga shi kanshi na su waɗannan mutane guda uku matafiya, suna sanya shi a cikin babin karama, amma idan ka bi shi da dukka akan istilahin da malaman Ahlus Sunna wal Jama'a suka bayar, to ya saba da maganan karama, sai dai a ambace shi da ma'una. A lokaci yayi, ba zan so program ɗin ya wuce minti 30 ba, dina kamar yanzu yana nema ya wuce 30 ɗin. So sai dai mu haɗu a halka ta gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.